Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sakamakon zaɓen cike gurbi na 'yan majalisa a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kalarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A jiya Asabar ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana sakamakon zaɓen cike gurbi na ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bakwai Shanono. Sakamakon ya nuna cewa Honorable Ali Lawal Alhassan, ɗan takarar jam'iyyar NNPP, ya samu nasarar lashe zaɓe da kuri'u 16,198, inda ya sha gaban sauran 'yan takara. Ɗan takarar jam'iyyar APC ya zo na biyu da kuri'a 5,085. Bayan bayyana sakamakon zaɓen, 'yan siyasa da dama, ciki har da manyan jagororin jam'iyyar, sun taya sabon zaɓaɓɓen ɗan majalisar murna wannan nasara tare da yi masa fatan alheri wajen wakiltar al'ummarsa a majalisar. Haka zalika, a ƙarshe Garba Ya'u Garmai na jam'iyyar APC ya sake samun nasara a zaɓen da aka kammala a yankin Gari Sanyawa a majalisar dokokin jihar Kano. Sakamakon ya nuna cewa Garba na jam'iyyar APC ya samu kuri'u 31,472, yayin da Yusuf Ali daga jam'iyyar NNPP ya samu kuri'u 27,931. Idan muka koma jihar Kaduna kuma, za ku ji an samu ƙarancin masu kaɗa kuri'a a garin Zaria. Dama dai an sa ran mutum 164,390 za su kaɗa kuri'a na ɗan majalisar dokoki na jihar Kaduna a mazaɓar Zaria da kewaye. Sai dai yawancin masu zaɓen ba su fito ba. Wakilin Aminiya ya zaga rumfunan zaɓe inda ya gane wa idonsa yadda zaɓen ke tafiya. Malam Haliru Hamza ya shaidawa wakilin Aminiya cewa bai samu damar kaɗa kuri'a ba saboda na'urar taki da tantance shi. Ya kara da cewa mutane da dama ba su fito ba saboda yadda siyasa ke tafiya ba tare da ci gaba ba, sai tsadar rayuwa da rashin tsaro. A gefe guda kuma, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna Alhaji Ahmed Mai Yaƙi ya musanta zargin 'yan adawa na cewa jam'iyyar APC ta shirya taɓka magudi. Ya ce hakan kawai alamar tsoro ne. Kwamishinan ya ce APC ta aiki tukuru wajen neman goyon bayan jama'a, inda gwamna Uba Sani da kakakin majalisar wakilai na tarayya Tajuddin Abbas suka jagoranci kamfen a wurare daban-daban, ciki har da Zaria. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.